إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. له الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه في الأولى والآخرة. له الحمد حتى يرضى، وله الحمد إذا رضي، وله الحمد بعد الرضا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله الله تبارك وتعالى إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا. ثم أما بعد، يوم masu sauraro, barkanmu da dawowa don ci gaba da wannan shiri mai alkhairi da albarka da yake karantar da mu wata nukuta muhimmiya, ala wahiya mahasinul Islam, kyawun musulunci, alkhairin musulunci, albarkar musulunci, rangwamen musulunci, daɗin musulunci, garɗin musulunci. Allah ya ƙara mana domin shi na da garɗi. ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبينا رسول. يا أن زاكين إيماني، عشان إيماني هنا da zaƙi da garɗi, kaga wannan abu ne mai kyau. ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان: أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. Hali uku in mutum ya kasance cikinsu ya samu alewa. Kaga halawa dama, halawa, alewa. Malam Bahaushe wurin hikimar iya aron magana, halawa sai ce mata alewa. Wato hali uku duk wanda ya samu kansa ciki ya samu garɗin zaƙin musulunci. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Allah da manzansa su fi soyuwa gare shi ga dukkan wani abu da ya wanice su. Wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Da kuma in zaka so mutum, kada ka so shi don komai sai dan saboda Allah, ba don kujerar siyasarsa ba, ba don kujerar ofishinsa ba, ba don kuɗinsa ba, ba don wani matsayinsa ba, lillah. Domin kamalar imani na cikin haka. Man ahabba lillah wa a'ta lillah wa mana'a lillah faqad istakmala al-iman. Wanda man ahabba lillah, wanda ya so saboda Allah, wa ata fillah, ya bayar saboda Allah, wa mana'a lillah, ya hana saboda Allah, to wannan shine ya samu kamalar imani. Allah ya taimake mu. Wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Mutum ya so dan uwansa ba dan komai ba sai dan saboda Allah. Wa an yakraha an ya'uda ila al-kufr, yaji riƙe kin duk wani abu da zai kai shi ya wato ya kuma kome akan diga-digansa ya bar musulunci, wal iyadu billah. Allah ya tsare mu da asarar imani. Allah ya cika mana wannan haske har zuwa ƙarshen rayuwarmu kuma ya tashe mu ciki. Ya riƙa tsoron kar ya koma kafirci, kama yakrahu an yuqdhafa fi nar, yadda yake tsoron kar a jefa cikin wuta, wal iyadu billah. Muna nan har yanzu za mu yi ciko akan min mahasin islam. Yana daga cikin wato kyawun musulunci, addini ne na ilimi. Yanzu kai gabata malam, ba karatu ba rubutu, ka sai yanzu duk ma kai yanzu ko aikin masinja a ofishi sai mai ilimi, sai da karatu. Yanzu ko wayan nan kar ka zamanto daga cikin kawai shikenan abin da ka iya kawai da an kira ka ka danna ka amsa. Akwai wanda ko saƙon da ake rubuta a ciki bai iya ba.
Akwai wanda ko taskace suna ko ya dawwana suna ba zai iya ba, ba zai iya rubuta saƙo ba, zai iya komai ba. To aka ga wannan da damuwa. Balle wurin ayyuka na'urorin zamani ɗin nan na yanar gizo, na na'urar kwamfuta, na rubutu cikinta da aika saƙonni, duk irin waɗannan. Wannan yake nuna maka wato mahasinul Islam, kyawun musulunci. Wato kaga sai yanzu ne ma ake ganin irin waɗannan abu, amma tintini Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna ma in tsoron Allah ma baka iya jinsa sai kana da ilimi. Innama yakhsha Allah min ibadihi ulama'u, ai innama adatu hasn wa tawkid kama qala ahlul lugha, cewa innama adatu hasn wa tawkid, ai ba ma mai tsoron Allah daga bayan sai wanda suka san shi, sai malamai, sai wanda ya san Allah. In baka san shi ba za ka yi ta kwatance-kwatance ne, ka yi ta rudu. Maimakon ka bi Allah ka kushe shi, maimakon ka kaɗaita shi wurin ibada sai ka haɗa shi da wani, maimakon ka tsarkake wato mutaba'a ga Annabi Muhammadu sallallahu sai ka bi wani, saboda sai ka shiga cikin wato rudu. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Wanda ke da'awar yana son Allah to sai ya bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Jaza'u muti'ihi harirun wa jannatun faɗa qawla kuffarin asabathu jinnatun. To saboda haka wannan ita ce yadda wato qadiya take. Allah madauke sarki ya taimake mu. Ilimi, inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Yan uwa musulmi, wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Duk wanda ya hore wa kansa hanyar neman ilimi, Allah yana hore masa hanyar zuwa wato aljanna. Ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa dhikrallahi wa ma walahu wa aliman wa muta'allima. Duniya la'ananniya ce da abin da ke cikinta, wato sai ambaton Allah, karatun Alkur'ani da wa'azantuwa da tun Allah ɗin da ma ambatonsa a baki tabaraka wa ta'ala da abin da ya kama da wannan, ko malam ko almajirinsa. Duniyar ba komai, ba ta taka kara ta karya ba. Ilimi ƙadiyya ce wacce take wato babba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ilimi, amma ilimi mai amfani, ba ilimin 'yan bariki ba, ilimin 'yan duniya ba, ilimin dabara dabara ba, irin ilimin duniya a yi dabara dabara sauransu. A ilimi wanda yake akwai tsoron Allah, akwai ikhlasi, tsarkin niyya. Allah maɗaukin sarki ya wato taimake mu. To daga cikin kyawun musulunci, bayan mun fita in ba manta ba, can baya mun yi wato maganganu cewa wato addini ne na Allah. Mun faɗi cewa addini da ya taɓo ɓangarorin duk rayuwa, babu abin da ya bari. Addini ne wanda ya shafi wato fitra, yanayin kasancewa shi ta ɗan adam. Addini ne na ilimi. To bari mu dawo kuma, tunda ana wato ku a ce ai addinin musulunci ai ba kawai ne, wal iyadu billah, wal iyadu billah, la'ana Allahu man qala dhalik. Duk wanda ke ce addinin musulunci ba kauyen addini ne, Allah ya wadaransa abadan. Ko kuma ai ya ai kana salihan ne lil azminati al-ghabira, zamanin da suka wuce, ai yanzu shi la yasluh, ba zai yi ba. Yanzu duniyar ulumar technology wa kaza kaza, duniyar wato ci gaban kimiyya da fasaha. Shi addinin musulunci annahu dinun waqi'i, addini ne wayayye na yanzu kuma. Shi yasa wani abu lokacin nakan yi mamaki, wai sai ka ji musulmi da kansa yana cewa wai ilimin zamani, in ya ce maka ilimin zamani, ilimin dabaru dabaru, wai in ka koyi turanci shikenan wai ka zama ilimin zamani. A'udhu billah. Lughatul Qur'an, baka koyi harshen larabci ba. Allah ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyya wa kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyyan litunzira ummal qura wa man hawlaha wa tunzira yawmal jam'i la rayba fi fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Haka ne, inna anzalna qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun, qur'anan arabiyyan ghayra dhi iwaj. To saboda haka wai sai ka ji musulmi da kansa, inna lillahi wa inna, sai ya ce wai Wai ilimin zamani, da an ce ilimin zamani shikenan ilimin da za a koyo zamani, domin mutane ma suna manta shin wai mai muka je koyowa ne in muka tafi makarantar bature ɗin nan? Al'adarsa muka je mu kwaikwayo, ko kuma 'yan dabarbarun da ya iya din wanda su ne Allah ya jarrabi zamanin duniya yanzu wai sai da su zaka cito, wanne aka je koya? To mu abin takaici sai ka ga mutum ya je ya koyo ɗabi'un dabarbarun nasu ma na cin tuwon ma shi bai iya koyowa ba. Kaga wannan akwai damuwa. Saboda haka in ya tafi to gani innal ladhina yashtaruna bi aymanihim thamanan qalila, mutum ya canja ya ba da addinin sai kuma ya ɗauko mummunar wato duniya, Allah ya tsare. To shin wai ga wanda ya ce tukunna ilimin zamani, in an ce ilimin sai a wannan ilimin addini ne, shi addini ai ba zamani ba ne, wal iyadu billah, ta'ala Allahu an dhalika uluwan kabira. Hasha al-islam an yuttaham bitakhalluf war raj'iyya abadan, a ce musulunci shi ake tuhuma da ci baya. A'a, kwakwalwar shi annakisu fi aqli, wanda ke da sunkuyayyar fahimta shine yake ganin haka, shine dan ci bayan. Walaysa al-islam. Alam tara ila al-gharb, baka kallon duniyar turawa ce, Ingilata da Amurkanta, Faransarta da Jamus ɗinta, inda ake ta karɓar musulunci. Uluf mu'allafa yashhaduna an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Alam tara ila al-farafisati wad dakatira, baga farfesoshi da doktoci ba a jami'o'i da kuma cibiyoyin bincike da suka gano cewa ai musulunci dinul fitra shine addini na gaskiya. To saboda haka lallai lallai akwai buƙatar mu gyara wannan matsayi namu da irin maganganu da muke yi a gafale wurin cewa musulunci ba ƙauyen addini ne, ko kuma a'a ka ce ma wato ilimin addinin musulunci in ma baka so, tunda an karantar da kai cewa sai ka ce wancan shine na zamani. Wai ma tukunna shi baturan shi ya ce maka, shi baturan da kansa shi ya ma kira shi haka. Ko kuma da ake cewa wato sai a ce wai ilimin bature, wai waye ce maka ba ilimin na bature ne tukunna shi? Shi dai asalin ilimi daga Allah yake tabaraka wa ta'ala, kuma shi yake ba da shi ga wanda ya so. Wai waye ce maka ilimin na bature ne? Shi kanshi bature fassarori fa ya riƙa yi. Kuma in ka dubi gudumawar ilimin addinin musulunci ga ci gaban duk duniya baki ɗaya a kimiyyarta da fasaharta da duk tattalin arzikinta da kiwon lafiyanta da tsaronta da kaiwanta da komowanta, duk ƙin mai ƙin ya tabbatar da cewa juyin juya hali a lissafi da aka samu a duniya, aka samu rakamin lamba na sifir. Daga ina ne aka samu in ba daga wurin wato musulmi ba? Balle kuma a koma ɓangarori na haɗa magani na wato fannin kiwon lafiya da yin aiki a jikin ɗan adam a feɗe shi. Duk wannan musulmi sun yi fintinkau. Amma hasadar masu hasada na Yahudu da Nasara da suke ƙoƙarin ɓoye irin waɗannan sunaye, yanzu kamar yanzu Ibn Sina da ake cewa kulliyatu tib, Ibn Rushd, Ibn Rushd al-Hafid, da akwai Ibn Rushd al-Jadd. Ibn Rushd wanda a muke cewa littafin Malam Dan Rushd ɗin nan da yake karantar da mu fiqh, shi Ibn Rushd ɗin nan wanda wato yake da wato mashhurin littafin nan na fiqhul muqaran, Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, wato farkon wanda zai shiga sahun masu ijtihadi da kuma makurar wanda wato yake nufin ya kai kololuwar tsakiya. Wannan malamin kana ganin shi faƙihi ne, amma kuma an ce har ƙarni na 17 a duk inda ake kiwon lafiya da duk abin da ya shafi kiwon lafiya ɗan adam da rubutunsa da ya kuma da larabci da shi ake amfani.
Da suke ce masa Averroes, wato dan ma cewa yuharrifuna al-kalima an mawadhi'i, a caccanja kalmomi a yadda suka zo asali. Ko yanzu ka je jami'a sai an ce maka Averroes, ka tambayi wa Averroes, zaka ji Ibn Rushd ne. In ka zo wurin Imamun Razi, wurin haɗa-haɗen magunguna, kaga sai a ce maka abin gashi nan abubuwan da suka shafi. Saboda haka mu kula mu lura da Allah, kada kai da kanka kuma ya zamanto kai kake ɗiban baƙin fenti kake share mahasinar Islam, kyawun musulunci da haskensa da nagartarsa. A'udhu billahi, Allah ya kiyaye. Kai kuma da kanka ya zamanto kai kake ɓatamcin musulunci, kai kake kushe musulunci, kai kake cewa shi iliminsa ba na zamani ba ne. Wal iyadu billahi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya wato tsare mu da wato wani. Saboda haka shi ilimin addini ɗin nan ilimi ne wanda yake waqi'i, wato addini ne wanda yake na yanzu, ba soki burutsu ba ne, ba shirme ba ne, bai kuma ɗora wa mutane nauyin abin da ya fi ƙarfinsu ba. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj millata abikum Ibrahim. Ma yuridu Allahu liyaj'al alaikum min haraj walakin yuridu Allah Tabaraka wa ta'ala bai ɗora muku nauyin abin da ya fi ƙarfinku ba. Ka gani? Ma yuridu Allahu liyaj'al alaikum min haraj, Allah bai nufin ya ɗora muku nauyin. Yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Allah bai nufin kunci. Daga cikin mazahirul Islam shine at-taysir fi aqidatihi wat-taysir fi fiqhihi wat-taysir fi kulli shay. Komai sauƙi ne, sauƙi ne zaka wato samu. Saboda haka ga tarihi tun aiko manzon tsira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, hadhihi al-bi'tha al-muhammadiyya al-mubaraka da aka aiko Annabi Muhammadu wato mai albarka, har yanzu tana nan cikin albarkarta da alkhairinta da komai. Saboda haka addini ne wanda ya dace. Saboda haka je ka ga a yau, ka ga malaman kimiyya da malaman kimiyya masana iri-iri kamar su Maurice Bucaille bai zama musulmi ba. In ma mawaƙan da kake gani irin su Cat Stevens da ake ce masa Yusuf Islam bai karɓi musulunci ba. Uluf mu'allafa dubun dubata ga sunan sun karɓa. Saboda haka iyaka iyaka, ina jan kunnanka, ina maka nasiha, ina jan hankalinka a matsayinka na musulmi. Kul kana tuhumar musulunci da cewa ba ƙauyen addini ne, ka munana. Kai aikinka jakadar kyautata musulunci ne, mahasinu al-islam. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Shi kuma wannan addini dinun alami, addini ne na duk duniya baki ɗaya, domin saƙo ne zuwa dukkan mutane, kamar yadda a gabatarwarmu muka yi magana, ba na Larabawa ba ne shi kaɗai, a'a, wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira walakin aktharan nasi la ya'lamun. Yahudu wai yanzu ka je ma kana so ka shiga yahudancin ma ba za ka shiga ba, sun rufe ƙofa. Saboda haka su nasu ne su kaɗai. A mu musuluncin ya zo ne ba addini na duk duniya baki ɗaya. Haka nan bugu da ƙari, min jamalil Islam, min mahasinil Islam, daga kyawun musulunci shi menene? Dinul insaniya, addini ne na mutuntaka, ya zo don ya girmama ɗan adam. Wa haqqan, wallahi gaskiya Alƙur'ani ya girmama ɗan adam, ya kuma wato ya zo da girmama ɗan adam. Wasu mu takrimil insan bi takrim wasu lahu, ya ɗaukaka shi fi darajatil kamal, a darajoji na wato kamala. Kowaya mahama kana launuhu, ko ya launinsa yake, au lisanuhu, ko harshensa, ko menene. Rabbuna tabaraka wa ta'ala qal wa laqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allah ya ce wa hakika mun girmama dan adam girmamawa. Allah ya fitar da shi daga dabaibayin yayi ruku'u ko ya sujada li ghairi Allah tabaraka wa ta'ala, an yakuna abdan li abdin mithli, ya zamanto bawa ga bawa irinsa. Allah ya ‘yantar da shi, ya ba shi hurriya ta aqida, ya ba shi hurriya ta tauhidi, ya ba shi hurriya ta mutaba'a lirrasuli Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ga manzon tsira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya girmama ɗan adam, ya fifita shi.
Saboda haka ba zai yi ba. Sayyidina Umar radiyallahu anhu wurin nuna adalatar Islam wasawasiya da dai ya ce matasta'abattumun nas wa qad waladatum ummahatuhum ahrara. Yana ta iya kuka bautatar da mutane. Khalifan da ke ƙasar Misra da ɗansa ya daki ɗan talakawa, Sayyidina Umar ya ce aje a rama. Ya ce yaushe kuke bautatar da mutane alhali iyayensu sun haife su ‘ya'ya? To ina maganar yancin ɗan adam da kake magana? Yancin ɗan adam da martaba ta ɗan adam fil Islam, wa zalika min mazahiri ma hasin islam. Wani na daga cikin wato abu da ke bayyane na wato kyawun addinin musulunci. Allah ya taimake mu. Har shi addinin nan, yadda na faɗi can gaba wurin sauƙi, to shi addini ne dinul yusri wa taysir, addini ne na sauƙi da sauƙaƙawa sannu a hankali. Yan musulmi, babu kunci cikin addini. Allah bai ɗorawa dole ga yana wahala cikin addini, imma jahilcinsa, imma ƙetare iyakarsa, imma saɓa wa Allah ko wani abu daban. Addinin Allah mai sauƙi ne. Allah shi ya zaɓe mu tabaraka wa ta'ala, ko bai sanya mana kunci ba. Huwa jtabakum wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah shi ya zaɓe ku. Muna godiya gare ka ya Allah tabaraka wa ta'ala, kasancewarka daga cikin al'ummar Annabi Muhammadu. Hadhihi al'ummatu alwasatiyyatu al-mubaraka, al'umma tsaka-tsaki mai albarka, fiyayyar al'umma. Huwa jtabakum, Allah shi ya zaɓe ku. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, Allah bai sanya muku kunci ba wato cikin wannan addini. Addini ne mai sauƙi. Saboda haka annabi yana bu'ithtu bil hanifiyyati samha, an aiko ni da addini wanda yake wato ya karkata ga barin yahudanci ko nasraniyanci, mai sauƙi, komai sauƙi. Faman kana minkum maridan azmi, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wanda yake bai da lafiya ko yana cikin tafiyar da za a yi mata ƙasar, shikenan ya sha azumin shi in ba zai iya ba, ko da a jirgin sama yake tafiya. Alqadiyatu qadiyatu at-taysir laysa qadiyat al-muwasalat. Ba abin hawan ba ne ka ce ana nufin da ne sai sun hau ko da kafa ko a hau jaki, ba wannan ba ne. In mutum ba zai iya ba, duk abin da ya inganta a ce masa tafiya da za a yi ƙasar, shikenan. In mutum ba zai iya ba, an yi masa sauƙi. Wannan sauƙi ne. Ka gani? Wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin falam tajidu wa lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. In kuna cikin halin janaba akwai tsarki, in ba ku da lafiya ko kuna cikin halin tafiya ba ku samu wato ruwa ba, ku yi taimama. Bagire kamar yadda zacin hadisi, as-sa'idu wudu al-mu'min. Ai shi bagire as-sa'idu wudu al-mu'min, shi bagire wurin alwala ne ƙasa. Wa in lam yajid al-ma'a 10 sinin, ko bai samu ruwa ba shekara 10, shikenan. Saboda haka a wannan kenan. Amma ba fa ina nufin yadda ake faɗa wa iyayenmu 'yan Sokoto ba, a fita daga ruwa kuma a bigi ƙasa. In wannan ya inganta cewa haka ne, wa in kana wannan ma ya zo ya wuce, lillahi alhamdu wa shukur. Saboda haka wannan kenan. Saboda haka addini ne wanda yake na sauƙi, na sauƙi. Shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bari yana cewa yassiru wala tu'assiru wa bashiru wala tunaffiru. Min jamalil islam, min mahasinil islam, daga kyawun musulunci, ku sauƙaƙa da Allah, kar ku kuntata, ku faranta rai, kar ku riƙa kore mutane. Haka ake so. Adda'iya mai kira ya zuwa ga addinin Allah, kar ya zo, kar ka ɗauki kanka ka riƙa sai kana son yadda ka fara kiran shi yanzu ya kai matsayinka, kai ma da ka riƙa cewa ko kun cika rauni. A'a, kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum fatabayyanu. Kai ma haka kake, Allah ya maka ƙari. Saka ku riƙa ɗaukan abin sannu wato a hankali, abi abin sannu a hankali, karantarwarsa sauƙi, ibadarsa sauƙi. Wata rana maki sallallahu alaihi wasallam ya samu wani min mahasin islam, ya je gaida mara lafiya, shikenan sai ga yana sallah akan filo, sai annabi ya jifa da sai ce salli ala al-ardi in istata'at, Kai sallah a doron ƙasa in za ka iya. Fa in lam tastati, in baka samu salli ka tsaya a tsaye a kan ƙasa, in baka samu zama to ka zauna, in baka samu ba ka gida. Fattaqullaha mastata'tu, ku ji tsoron Allah gwargwadon wato iyawarku. Komai an maka sauƙi. Wannan min ajmalil mahasin, daga mafi kyawun kyawun addinin sun ce at-taysir, sauƙi da sauƙaƙawa. Amma fa ma'aunin sauƙin fa ba naka ba ne. Ma'aunin sauƙin yana ga wanda aka aiko shi da saƙon ne, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Dan kar wata ran a shiga cikin sallah ka dan yanzu mutane ana maganar ta sai ka ji mace sai mutum ya riƙa cewa a an matsa, ai an ce menene in mutum zai yi sallah zai limanci cikin jama'a to shikenan ya sassauta domin akwai kaza kaza. Ana so sallar ma yanzu a yi ta irin bujujuju haka shikenan, ba ruku'u ba sujada. To wanda ya ce a sauƙaƙa ɗin cewa mutum zai sallah ya tsawaita, to sai ai shi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli khudhu anni manasikakum, karɓi lamuran ibadan ku daga gare ni, inji shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ma'aunin ba naka ba ne, daga Annabi ne sallallahu alaihi wasallama da yake karanta Suratu Tur a sallar Maghrib. Wa in kana ka karanta wa mutane Suratu Tur a sallah sai a mutu ba, ko kuma ko a wasu su makai, ko kuma in ka juya ma liman ya rasa kowa ma bayansa. Shi yake karanta Suratul Juma'a ko ya karanta Sabbih isma rabbikal ala ko hal ataka hadithul ghashiya a sallar Juma'a. A sallar asuba ya karanta Suratu Yusuf sai aka yi wurin aya 80, ko ya karanta Suratul Baqara da dai wato shauransu. Sallu kama ra'aytumuni usalli khudhu anni manasikakum. Annabi ce lita'lamu awwali taqtadu bi, dan ku sani kuma ku koyi da ni, inji shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ban ce yanzu kuma wai sai ka yi aya 80 din ba, abin da wahala. An ce dai fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha birrijali falahu. To ku yi koyi ko da ba ku iya yin wancan din ba. Dan yanzu kan ko shi limamin zai iya yin safa biyu ne balle ya je har wancan. To dai daga cikin kyawun musulunci akwai sauƙaƙawa. Yan uwa musulmi, mu zamanto masu sauƙi. Rashin sauƙin nan shi sa jawo mu cikin rikici. Kaga musulmi da musulmi suna canjin miyau, ana zage-zage ko ana duk wannan qadiyatu tashaddud, tsanantawa ɗin nan dishi yake kawo a ɗauki abubuwan sannu da sauƙi. Kaga Amr ibn al-As radiyallahu an, ka gani yana azumi, aka je aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi azumin koyaushe yana ta yi. Aka ga Annabi, Annabi kira shi ce kai zo nan. Ya ce ashe baban labari cewa kana azumi kullum? Ya ce eh. Ya ce ba za ka biya? Ya ce a zan iya. Ya ce kai irin azumin annabin Allah Annabi Dawud, kana ya sumu yauman wa yufṭiru yawma, yau yayi azumi gobe ya sha. Ya ce ni zan iya wannan. Ya ce to ka riƙa yin ayyamul bid, fararen kwanuka 13, 14, 15. Ya ce a shi zai biya. Ya ce to ka yi mana azumin Litinin da Alhamis, shi zai iya. Sai ce ayya ba an karɓa lokacin, ashe ina da ƙuruciya ta ce da ƙarfi, ga girma ya kama ni, ashe ba zan iya ba. Gashi kuma Annabi ya bar duniya na kan wannan abu abin. Su haka komai walan ya shadda dina ahadun illa ghalabahu, ba wanda ke tsananta addinin sai abin ya zo ya fi ƙarfin shi. Ka yi abin da za ka iya. La i'malu ma tutiqun, ku yi abin da za ku iya. Fa inna Allah la yamallu hatta tamallu, Allah bai kosa sai kun kosa. Wa hadha min mahasin al-islam, min jamal al-islam wa min karam al-islam, karamcin musulunci da kyawun wato musulunci. Taisir, qadiyar taisir tana da muhimmanci yan wa musulmi. Wurin taisir kuma a riƙa dubawa a hankali. Shi malam ya ba da karatu gwargwadon yadda za a iya, kuma ya riƙa rifkan rifkan bitalamid wa bi talabatil ilm, ya riƙa tausasawa. Ko a wa'azi akan mimbari a riƙa tausasawa, kan a riƙa ruduwa da lasifika da makarofo, wannan su ruda ka kamar yadda ake samu yanzu. Sai mutum ya faɗa abubuwa gunduma gunduma da shi kansa sun fi ƙarfinsa. In ya sauka irin wannan abin shi ma sai ga ya gagara. Dan me? Dan bai ɗauki karantarwar mahasinul islam ba. Sau aka ai abin sannu hankali. Alam tara fil Hajj, bai gani ba a'malu Yaumi annahar, ayyukan rana ta 10 ɗin nan. Kaga in an kwana Muzdalifa, an taho a wuce Mina, a menene san a jefi Jamratul Aqaba. Bayan nan me ake yi? Sai a zo ai ayyuka da wato suka biyo baya, aski, yanka, tawaful ifada. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a ranar duk sabon da ya zo ce, ya Rasulullah, kai ban tuna ba sai na yi gabatar da wannan kafin. Ya ce if'al wala haraj, if'al wala haraj. Shi'arul Islam at-taysir, if'al wala haraj, wa ma ja'ala alaykum fi ad-dini min haraj, ma yuridu Allah liyaj'ala alaykum min haraj, yuridu Allah bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Hadha min mahasin al-islam. Wannan yana daga kyawun karantarwa ta musulunci. Da Allah shigar da jamal al-islam wa mahasin al-islam, ka shigar da su, ka shigar da kyawun musulunci nan a gidanka, da mu'amalarka, da kasuwarka, da makarantarka, da wa'azinka, da limancinka, da maganganunka, da komai da komai. To da haka ne za a jawo sai a tafi komai sannu a hankali. Ashe baka ga wani da ya zo ya shi ya yi bakace, ya yi alwashi, annabi ya fito sai ga wani mutum can a tsaye a rana yana tsaye ƙiƙam. Shi wannan bai ce a ya alwashi ne, wai cewa wai shi ba zai shiga inuwa ba. Annabi ce kai da Allah ku ce mishi zo ka shiga cikin inuwa. Wannan shine sahabiyar da aka samu ta ɗaura igiya cikin masallaci, wayan tana sallah in bacci kama ta sai ta waɗo, ya ce a kwance wannan igiyar. Sallallahu alaihi wasallam. Wanda suka je gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama suka tambayi iyalinsa Aisha, Allah ya kara mata yadda, suka ɗan yi sadab sadab, waya ibadar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam take cikin gidansa? Ta ce to ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yakan yi bacci sa'an nan ya tashi wa'annan kaza. Suka ce a ai dan shi annabi ne, ba sa annabi na ciki ba. Ɗaya ce ni wallahi ba zan yi aure ba har abada. Ya ce ɗaya ce ni ba zan yi bacci ba wallahi har abada. Ɗaya ce ni ko ba zan ci nama ba. Har Allah saukar da ya ayyuhal ladina amanu lima tuharrimuna ma ahalla la tuharrimu ya alladhina amanu la tuharrimu ma ahalla Allah lakum. Ya ku mu'minan bayi, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku mu'minan bayi da kuka ba da gaskiya da manzan da Allah da manzan tsira annabi sallallahu alaihi wasallam, kada ku haramta abin da la tuharrimu ma halallahu lakum, kar ku haramta fa abin da Allah ya ga halatta muku. Duk waɗannan abubuwa komai yan wa musulmi, qadiyatu taysir qadiyatun muhimma wa hiya qadiyatun tudhihiru mahasin al-islam. Qadiya ce take bayyana kyawun musulunci. Yan uwa musulmi, mu duba da kyau. Allah maɗaukin sarki ya wato agaje mu, ya taimake mu. Qadiyatu mahasin, ka gani kyautatawar musulunci, taysir, taysir wato taysir ɗin nan wato sauƙaƙawa yana da muhimmanci. Yassiru wala tu'assiru wa bashiru wala tunaffiru. So aka taysir ake so. Yanzu misali a ce a masallacin unguwarku sai a samu wani ya shigo, sai ya shiga ɓangaren masallacin ya tsula fitsari. Ana karatu wata ranar tambayar ce tsakani da Allah mutum ya shigo cikin masallaci ya tsula fitsari, da Allah yaya mai da martaninku zai kasance? Raddu fi'il ya zai kasance? Yana zuwa ce a tsakani da Allah. Sai wani ya ce to malam dai in dai ya fita dai lafiya to wannan ya ci ba karamar sa'a ba. To haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, balaraba kawai da ya zo ya tsula fitsari sa ba suka tashi liyaqa'u alaihi dan su afka masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ƙyale shi, ku yi masa sauƙi ya ida bawalin. Wa ariqu ala bawlihi dhanuban aw sijillan min ma'in, guga ku zuba. To saboda haka insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu ci gaba daga wannan nukta muhimmiya da take nuni akan mahasin kyawu na musulunci. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu amfana, ya sa kuma aiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.